One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Harin sojoji ya kashe Ɗan Bello Turji a jihar Zamfara. Sojojin Najeriya ƙarƙashin Operation Fansan Yamma sun ƙaddamar da farmaki mai ƙarfi kan fitaccen shugaban 'yan bindiga, wato Bello Turji, a jihar Zamfara. Dakarun ƙasa da na sama sun lalata manyan sansanoni a ƙananan hukumomin Shinkafi da Sabon Birni, ciki har da wuraren Zangon Ɗangwande, Zangon Tsaika, Zangon Kagara da kuma wata makaranta da ake amfani da ita wajen ajiye makamai da kayan abinci. A wannan farmaki da aka tsara sosai, dakarun sun kashe Ɗan Bello Turji tare da ɗimbin mayaƙansa. Bugu da ƙari, wasu daga cikin manyan abokan hulɗarsa da danginsa sun gamu da ajalinsu. Rahotanni na leƙen asiri sun tabbatar da cewa Turji ya nemi taimako daga shugabannin 'yan bindiga guda bakwai, amma babu wanda ya amsa. Ragowar mayaƙan sun tsere zuwa yankin Mangwarorin Gebe, inda ake zargin sun ɓoye dabbobin sata da wasu dukiyoyi. Wannan farmaki ya samo nasara ta hanyar haɗin gwiwa da dakaru na musamman tare da goyon bayan Rundunar Sojojin Ruwa Nigerian Navy Special Boat Service da Rundunar Sojojin Sama Nigerian Air Force. An gudanar da hare-haren sama cikin tsanaki tare da samun bayanai daga ɓangaren leƙen asiri, wanda ya rage asarar rayuka a cikin yankunan fararen hula. Hakan ya biyo bayan kwashe mutanen da ke cikin haɗari daga yankunan da harin ya shafa. Rahotanni sun nuna cewa Turji ya bayyana a yankin Zangon Gebe tare da wasu mayaƙa ɗauke da makamai masu nauyi. Rundunar Sojojin Najeriya ta sha alwashin rushe cibiyoyin aikinsa tare da kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a wannan yankin. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar One Arewa TV. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman. To, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da tashar nan ta Arewa. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da tashar nan ta One Arewa TV. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun saƙo a duk lokacin da muka ɗaura sabbin labarai da al'amuran yau da kullum. Ni ne naku a kodayaushe, Umar Babalala. Mun gode.
Ta ga wasu
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.